Hudubar mu tana magana akan aibubuka irin na harshe, wanda wannan aibi din illa man rahim, sai wanda kawai Allah ya ji tausayi. Matsaloli suna nan wanda harshe yake ta jawo mutane. Tun ya zauna a masallaci ya ta karatu ya abubuwa, amma daga ya fita nan harshensa sai ya jawo masa wannan ladan karatun da sallolin duk za a babu wani wajen biya, saboda ya shiga mutuncin wani. Kuma yau majalisu da sauransu duk irin waɗannan abubuwa suke ta faruwa. Hakanan kuma a tarurruka abin da yake faruwa a bakin masallatai, a kai har a makabarta. Ballantana kuma ka dawo cikin wai abubuwan da ake cewa na sadar da zumunci wanda ake rubuce-rubuce. Kowa ya rubuta abin da ya ga dama, ya kira sunan wanda yake so, ya yi abin da ya ga dama, yana ganin kamar ba komai ba ne. Matsala ce mai girma wanda take cinye aikin ɗan adam gobe kiyama. Saboda duk wanda ka shiga cikin mutuncinsa, wato kai masa ka ai abbanta shi, ka faɗi abubuwan da duk zaka wala, wataƙila ma wanda suke ba gaskiya ba, babu shakka ibadar ka ne za ta shiga cikin aikin sa gobe kiyama. Domin an je lahira ba ka da wani abu wanda za a ɗiba naka sai aikin ka na gari. Hasali in ma ba ka da aiki na gari, shi dai wataƙila yana da zunubai irin nasa, sai a ɗebo zunuban a yi ta ɗora maka. Don haka wannan lokaci ya zama wani irin lokaci wanda harsuna sun zama kusan babu wanda ya tsira a rayuwar gaba ɗaya, ba wanda ya tsira. Mata a cikin gida ba su tsira ba, sun fita waje ma ba su tsira ba, haka nan malamai ba su tsira ba, shugabanni ba su tsira ba, limamai ba su tsira ba. Kowa ana iya taɓa mutuncinsa kuma a faɗi abubuwan da ba su kenan ba, wanda za ka samu mai ba da labarin ba da tabbas, kawai ya haɗa shi yake. So wannan hudubar tana magana akan irin wannan hali. Idan ba mu daina ba, babu shakka ibadar mu ne za ta ke tafiya ga wasu mutane ranar tashin alkiyama, wanda kuma za a biya su cin mutuncin da kai musu. Dan haka ba dole ba ne sai ka zagi wani, ba dole ba ne sai ka gulmar wani, ba dole ba ne sai ka ambaci aibin wani. Abin da ya zama dole a kanka shine ka ambaci Allah, ka bauta masa, ka kuma wanda duk abin da baka sani ba ka kame harshen ka akan ka a kansa, kai baka san shi ba kawai shikenan. Kuma kada wani ya kawo maka ka ce kai ma baka sani ba. Wannan shine kusan kamar ka ce maki kanka a cikin wannan rayuwa. Amma idan ka sake, to babu shakka, don yanzu mutane yawo suke, sai zo ƙofar gida ya maka sallama, amma kana fitowa sai fara tambaya ka, kaji abin da ya faru da wani? Zunubi har gida kenan ba, har gida ba sai ka fita ba za a kawo maka shi, ko kuma ya rubuci ya fassa maka shi ya tura ma ka karanta, kai ma baka san kan labarin ba, a gaskiya ne, a ƙarya ne, sai ka yi comment da hannunka a ciki. Duk abin da ya faru na zunubi akwai hannunka a ciki. Saboda haka sai ka san me kake ciki. Dan haka dole ne mutane masu son lahira su kare, waɗanda kuma buƙatar su a duniya su yi zage-zagen, wannan baya da kai iya da su. Godiya ta tabbata ga Allah, muna neman taimakonsa, muna neman tsari daga munanan ayyukanmu. Wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya shiryar da shi shine shiryayye, wanda kuma Allah Tabaraka wa ta'ala ya batar da shi babu wanda zai shiryar da shi. Bayan haka, ya ko bayan Allah, ku ji tsoron Allah Tabaraka wa ta'ala, domin tsoron Allah ita ce tsira a wannan duniya da kuma lahira. Allah Tabaraka wa ta'ala ya bayyana cewa duk waɗanda suka ji tsoronsa zai sanya musu mafita a cikin al'amuransu, kuma zai azurta su wato da arziki ta inda ba sa tsammani. Allah Tabaraka wa ta'ala ya bayyana cewa wanda duk ya dogara gare shi, to shi Allah din ya isan masa, domin Allah mai kaiwa matuƙa ne cikin wato al'amuransa, shi Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Ya ku bayan Allah, ina muku wasiya tare da kaina da jin tsoron Allah Tabaraka wa ta'ala. Bayan haka, ya ku bayan Allah, yana daga cikin abin da Allah ya bambanta ‘ya'yan Adam da sauran dabbobi, ita ce ni'imar harshe da Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi musu. Shi harshe da shi ne ake furta, wato ni'ima ce wacce take mai girman gaske, wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya fifita ɗan adam wato akan sauran. Da harshe ne ɗan adam yake fito da abin da yake ransa, kuma ya ba da amsa da abin da ya sani akan abin da aka tambaye shi. Da kuma harshe ne yake bayyana manufarsa da irin abin da yake so da irin abin da baya so. Wannan ni'ima ce mai girma. Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗi haka cikin Alƙur'ani, yana cewa ban sanya wa mutum idanuwa guda biyu ba, sannan na sanya masa harshe da kuma labban fatar baki guda biyu.
Wannan harshe ni'ima ce wacce take mai girma daga cikin ni'imomin Allah da yake yi akan bayansa ko da yayi akan bayansa, amma da sharadi idan bawa din ya samu mawafaka da wannan harshe din cikin abin da yake alheri da kuma kyautata rayuwarsa ko yin sulhu ko gyara a tsakanin mutane. Idan an maka wannan mawafakar, to da wannan mawafakar ne kake iya samun arzikin duniya da kuma arziki na lahira. Amma fa idan wannan gaba ta karkace daga kan tsarin Ubangiji tabaraka wa ta'ala, to za ta jawo maka asarar duniya ko za ta jawo maka asarar lahira gaba ɗaya. Wannan harshe din yar tsoka ce karaba a cikin bakin ɗan adam, wanda da ita ne yake furta asalin tushen musulunci, domin kalmar tauhidi ta la ilaha illallah ita ce mafificin abin da ɗan adam zai ke faɗi, kuma ita ce mafi falala da girma, kuma ita ce mafi nauyi akan mizanin ɗan adam a gobe kiyama. Da harshe ake yin ta, mutum zai furta ta da kalmar da za ta shigar da shi cikin musulunci, ta fitar da shi daga da'irar kafirci, ta kai shi gidan musulunci. Da ita ne kuma yake iya furtawa ya fita daga da'irar musuluncin ya kuma koma gidan kafirci. Allah ya tsare. Wannan harshe din da shi ake furta wato alheri, tare kuma da irin nau'o'in da yake da shi a duniya, saboda Allah ya yi harsuna din da maganganu da kabilu iri daban-daban, nau'insu daban-daban, amma dai kowanne da harshe yake ta'abirin maganarsa da irin abin da yake so. Alkur'ani ya bayyana cewa harsuna ɗin suna da yawa, kuma abubuwa da ake magana suna nan da yawa, amma dai man Allah ya ce babu alheri cikin mafi yawa na abin da mutane suke ganawa. Za ga sun shige ɗaki suna mitin, amma a mafi yawa mitin da ake za ka samu babu alheri a ciki. Allah ya ce sai dai mitin ɗin ko ganawar da ta tsaya akan umarni da yin sadaka, ko umarni da abu mai kyau wanda Allah yake son a yi shi, ko kuma gyara a tsakanin mutane. Duk wanda ya aikata ɗaya daga cikin waɗannan yana neman yardar Ubangiji, Allah ya ce da sannu zan ba shi lada wanda yake mai girman gaske, in ji Allah, shine aljanna. Ya kai musulmi, da wannan harshe din ake umarni da abu mai kyau, kuma wannan harshen ne Allah yake wato ake umarni da abu mai kyau, kuma ake hana munanan abubuwa, kuma da shi ake yin addu'a, da shi ake kira zuwa ga Allah, da shi ake gyara al'amura, da shi ne ake kira zuwa ga addini, da shi ake bayyanar da gaskiya, da shi ne ake bayyana hukunce-hukunce, da shi ake karanta littafin Allah, da shi ne ake karanta sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Da wannan harshen ake tasbihi, da wannan harshen ake kabbarori, da wannan harshen ake ambatan Allah. Saboda haka kada harshen ka ya gushe yana ɗanye wajen tuna Allah Tabaraka wa ta'ala, ba wajen zagin mutane da ɓacin mutane ba. Ya zamanto halinka mai tasbihi, halinka mai kabbarori, halinka mai gode ma Allah, halinka mai faɗin la ilaha illallah da yawa. Akwai ayyuka waɗanda ake kiransu baqiyatu salihat, su ne tsarki ya tabbata ga Allah, godiya ta tabbata ga Allah, babu wani abin bautawa da gaskiya sai Allah, Allah shi ne mafi girma. Don haka ya zamanto daga cikin addu'o'in Annabi sallallahu alaihi wasallama yakan roƙi Allah ya bashi harshe na gaskiya. Yana cewa, ya Allah, ina roƙonka zuciya kubutacciya mai tsoronka, ya Allah, ka kuma bani harshe mai ambatanka, ka kuma bani harshe wanda yake mai gaskiya, wanda zai rinka faɗan gaskiya, wanda zai rinka ambaton Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Wannan harshe na gaskiya da in Allah ya baka ya amsa maka, shi ne yake faɗan alheri kullum, shi ne yake furuci da alheri kullum, shi ne kuma yana nan a tsakanin roƙon Allah da kiran mutane zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala, shi ne kuma harshen da yake umarni da abu mai kyau, kuma shi ne harshen da yake hana munanan ayyuka, kuma harshen da shi ake amfani wajen gyara tsakanin waɗanda suka samu saɓani, wato suka yi jayayya a tsakanin al'amari. Da wannan harshen kuma ake kwaɗaitar da mutane ya zuwa ga shiga ƙofofi na aikata aikin alheri, da kwaɗaitar da su zuwa ga shigewa cikin ƙofofin alheri, da kuma tsoratar da mutane daga sharri, da kuma dukkan matakan da za su kai ɗan adam zuwa ga aikata aikin sharri. Duk wannan harshe da shi ake amfani. Ya kai ɗan uwana musulmi, wannan harshe ɗin da Allah ya yi ma, ko dai ya zamanto shaida a kanka da alheri a gobe kiyama, ko kuma ya zamanto sharri a kanka da kishiyar alheri, ya zamanto sharri yake ba da shaida a kanka saboda amfanin da kai da shi wajen zagin mutane, wajen annamimanci, wajen raɗar mutane, wajen zaluntar su da ɓata su da musu ƙazafi da harshenka. Harshenka zai yi shaida a kanka a ranar tashin alkiyama, Ranar da Allah yake yimƙe ma shi harshen ya sa gabbai su yi magana. Mu ji tsoron Allah, kai musulmi ka ji tsoron Allah Ubangijinka a cikin harshenka. Kada ka faɗi barna, kada ka faɗi abin da yake ba gaskiya ba, kada ka yi kira zuwa ga bata, kada kuma ka yi kira zuwa ga kafirci, kada kuma ka yi magana zuwa ga bata, kada ka rinka faɗan mummunan abu da kuma abin da ya shafi barna. Ka yi magana da harshenka da abin da Allah Tabaraka wa ta'ala yake so. Kada ka yi magana da harshenka cikin abin da watakila da za ka iya gane sharrin da ke gabanka a gobe kiyama, wala Allah da ka kame harshen naka daga barin faɗan irin waɗancan maganganu munana. Ya kai musulmi, ka fa sani aibubbuka da suke akan harshe suna da yawa. Mafi girman aibin harshe shine, mafi kuma sharri daga cikinsa shine ɗan adam ya furuci da kafirci, Allah ya tsare mu, ko kuma ya furuci da kira zuwa ga bata, ko kuma ya yi magana da abin da musulunci baya so, ko ma ya yi maganar da harshensa abin da zai yaƙi musulunci, ya ba wa musulunci ɗin kunya, ko ya kunyatar da su al'ummar musulmai, wadda ba ta yi daidai da abin da musulunci ya koyar ba. Yana daga cikin aibin harshen ɗan adam ya rinka yin furuci da kalmomin ba'a akan ƴan uwansa. Haka kawai ka ga mutum sai kai masa ba'a, bai kai ba sai ka ce ka kai shi dan dai kawai ya gane ba'a kake masa, ko ka zamanto kana izgili da Allah Tabaraka wa ta'ala, ko kana izgili da addinin Allah Tabaraka wa ta'ala, ko kuma haka kawai ka rinka faɗan aibubbukan mutane wai dan ka rage musu daraja, ya zamanto ci musu mutunci kake, kana faɗa a bainar jama'a dan kowa ya gane su ba masu kima ba ne ko ba masu daraja ba ne. Mutane suna yawo da irin waɗannan, su tsaya gaban wani su ɓata wani domin kawai su saukar da darajarsa a gane cewa shi ba mutumin Allah ba ne. Ka ji tsoron Ubangiji ya kai musulmi da irin waɗannan abubuwan da kake faɗa. Ka ji tsoron Allah cikin abin da kake furuci da shi na daga kalmomi. Auna kalmarka kafin ka faɗa, yi ma kanka hisabi kafin ka mutu. Shin abin da ka faɗi ɗin nan gaskiya ne kuma zai taimaki musulunci, kuma zai taimaki 'ya'yan musuluncin, wato bayin Allah, ko kuma abin da ka faɗa barna ce, watakila ba kalmar za ta yaƙi musulunci, za ta yaƙi waɗanda suke kuma musulmai, ko za ta rusa gidan wani, ko za ta rusa ƙabilar wani, ko za ta rusa mutuncin wani? To ka fa sani Allah zai tambaye ka akan duk lafuzanka da kake yi gaba ɗayansu, ko ba wata irin lafazi ne. Ka ji tsoron Allah ya kai musulmi Ubangijinka, kada ka faɗi abin da yake barna, kada kuma kai kira zuwa ga bata, kada kuma ka yaƙi musulunci, kar kuma ka yaƙi musulmai 'ya'yan cikin musuluncin da maganganunka munana. Yana daga cikin aibin harshe ya ku musulmai, wato yin ƙarya akan Allah. Baka san abu ba sai ka fito ka ce Allah ne ya faɗi. Wani yana daga cikin babbar musifa ta ƙarya. Ko kuma ka faɗi maganar da baka sani ba a cikin shari'ar Allah, ka ce Allah ya halatta kaza kuma Allah ɗin bai halatta ba, ko kuma ka ce Allah ya haramta kaza, Allah kuma bai haramta ba. Wannan yana daga cikin laifin harshe babba wanda za ku iya yaƙi da kai da Ubangiji tabaraka wa ta'ala a cikin wannan. Domin ya faɗa a cikin Alƙur'ani yana cewa kada ku faɗi abin da harshen ku ya siffanta kawai ku ce wannan abun halal ne ba ku da dalili, ko kuma ku ce wannan abun haram ne ba ku da dalili. Menene tsammanin ku ga Allah Tabaraka wa ta'ala akan waɗanda suke ƙaga ma Allah ƙarya? Yana daga cikin aibin harshe ya ku mutane, ku sani gibar mutum musulmi, ka zauna ka zagi musulmai, ka zauna ka ɓata musulmai, ka zauna ka faɗi wasu abubuwan da ba su kenan ba, ka yayyanka musu mutunci da daraja da suke da shi, ka yi bincike, kai ta bin kwakwafi har sai ka gane aibin wasu mutane ko musulmai, ko kuma ka rinka yawan zance akan kurakuran da musulmai suka yi ko musulmi dan uwanka, ko kuma ma kai ta ƙoƙarin bincike, kana bin anguwa da gidaje da mutane da tsubin mutane, wai sai ka gane kuskuren wane, domin kawai ka samu ka liƙa wannan abun a cikin jikinsa, kuma ya tabbata ka masa illa, kuma ka ɓata shi a wajen mutane, kuma ka aibanta shi, ko kuma ka wulaƙanta shi. Wannan yana daga cikin munanan laifi wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce bone da kalmar azaba ta tabbata ga masu irin wannan hali a cikin Alkur'ani. Yana daga cikin aibin harshe ya ku musulmai ku sani, ka yi tafiya don annamimanci, ka ɗauki wata magana daga wata anguwa ka kayi, ko kuma ka ɗauki magana daga wani gari ka kayi domin ɓata musulmai, domin ɓata al'umma, ko don ɓata tsakanin mutane, don ka raba haɗin kai da mutanen suke da shi, ko kuma don ka raba ‘yan uwantaka da suke da shi, ko kuma don ka raba abota da suke da ita. Wannan ita ce annamimancin da wanda duk yake yawo da ita a tsakanin mutane, an yi masa mummunan wa'adi ga wanda duk yake da irin wannan hali, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ba zai shiga aljanna ba.
Manzo Allah yana cewa dukkan annamimi mai yawo da annamimanci ba zai shiga aljanna ba. Dan haka a nan an umurce mu da kada mu yi biyayya ga irin wannan mutumin, duk irin labarin da ya zo da shi, kada kuma mu karkata zuwa ga maganarsa, kada ma mu waiwaye da shi, kada ma mu sa al'amarinsa cikin muhimmin abu. Alqur'ani yana cewa kada ka bi dukkan wani mutum mai yawan rantsuwa, wulaƙantacce, mai yawo da annamimanci, mai tafiya da annamimanci, mai hana aikin alheri, mai shishigi, mai ƙetare iyaka, mai yawan zunubi. Yana daga cikin laifukan harshe, ya ku bayin Allah, wato shaidar zur, abin da baka san shi ba ka zo zaka ba da shaida a kansa, ko kuma ka zo ka yi shaida akan ka san abun barna ne kuma ka ba da shaida akan cewa gaskiya ne. Wannan shaidar da ka bayar baka cancanta ba, kuma kai ma wanda aka yi masa shaidar ya san ba bai tabbata ba, amma duk da haka ya ba da shaida dan wata mu'amala ko dan wani abu ko dan dangantaka ko wani abu da yake tsakaninsu ko dan ya musharaka samar ma wancan mutumin maslaha. Don haka ya yi shaida da shaidar ƙarya, ba dan komai ba abin da ya ɗauke shi akan wannan dan ƙauna da yake ma wancan mutumin, ko dan kwaɗayin abin da yake hannun wancan mutumin da za a san masa, ko kuma wata maslaha wanda suka yi musharaka wanda za su cimma buri su same ta a nan gaba, ya zo ya ba da shaidar zur, ya ba da ƙarya, ya faɗi ƙarya. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ka aikata manya-manyan kaba'irai, saboda manzon tsira ya ce, ku saurara, hadda ma shaidar zur. Bai gushe bai na maimaita wannan kalma har sai da sahabbai suka ce kai to ina ma da annabi ya yi shiru akan wannan al'amari. Yana daga cikin aibukan harshe, ya kai mutum musulmi, ka tsaya kai ta jayayya akan ƙarya. Kaga mutane sun share fili suna ta jayayya akan abin da dukkansa gaba ɗaya ba gaskiya ba ne, wannan ya faɗa, wannan ya faɗa. Wannan ma ne ya ce shine jayayya akan ƙarya, jayayyar da ba ta da wata manufa. Kawai ma mai yin ta yana yi ne ba don komai ba, yana jayayya ne cikin manufarsa ba don ya kare gaskiya ba, ba don ya rusa barna ba. A'a, jayayya ce akan barna, jayayya ce akan rashin haƙƙi, kuma jayayya ce wadda ake yin ta ba don a gyara ƙaryar wadda ya ƙarya ba, ko ai furuci da kuskuren wanda ya kuskure ba. A'a, hasali ma jayayyar ana yin ta ne don a kare mutanen barna a bayan ƙasa. Yana daga cikin ayyukan harshe, ya ku bayan Allah, zagi. Mutum ya rinka ruga ma wani zagi, ya kira sunansa ya ruga wa babansa zagi, ko ya la'ance shi, ko ya faɗi wasu munanan magana. Wannan musifa ce wacce take mai girma, musamman a tsakanin matasa waɗanda suke kiran ma junansu da kafirci a wani lokaci. Kaji mutum yana cewa ya kai arne, ya kai kaza, ya wane, a ɗauko sunan wani kafiri shahararre a duniya ya yaba ma kansa. Wannan bai zamanto mumini na hakika ba. Mumini na hakika shine wanda ya zamanto bai zagi, bai la'ana, bai alfasha, bai sake harshensa, yana tsarkake harshensa ne daga la'ana, yana tsarkake harshensa daga yi wa mutane ƙazafi, yana tsarkake harshensa daga jifan mutane daga abin da suka zamanto ba su aikata ba. Ubangiji tabaraka wa ta'ala yana cewa waɗanda suke cutar da masu imani maza, suke cutar da masu imani mata ba tare da abin da mutanen nan suka aikata ba, Ubangiji ya ce waɗannan sun ɗauki ƙarya kuma sun ɗora ma kansu zunubi a bayyane, wanda gobe kiyama zalla zai musu sakamako da wannan. Tuhumar mutum musulmi ba da dalili ba, da kuma jifansa da mummunan abin da bai kamata ba, da yi masa ƙazafi daga cikin abin da bai aikata ba, domin rusa masa mutunci ko ci masa mutunci ko wulaƙanta shi, ɗaukan zunubi ne mai girma a kanka, ya kai musulmi, ka san haka. Yana daga cikin aibubbukan harshe masu hatsari, wato shine zagin wasu mutane, yi musu ƙazafi, faɗan abin da ba su aikata ba. Ka jefi mutum da zina, ko ka jefi mutum da sata, ko ka jefi wata mata da zina, ko kuma ka jefe ta da yin sata, ko kuma da abin da bata aikata ba. Shi yasa Allah saboda girman laifin ya sanya ƙazafi ko hukuncin ƙazafin ka cewa a yi maka bulala guda 80 saboda ƙaryar da kai. Sannan kuma Allah ya ce ba za a karɓi shaidar ka ba, sannan a maka hukunci da kai fasiki ne saboda abin da ka aikata. Abubuwa guda uku: a maka bulala 80, sannan kuma ba za a karɓi shaidar ka ba duk akan irin wannan matsala idan ka zo da ita, sannan a maka suna, sunan ka fasiki a duniya. Yana daga cikin aibubbukan harshe yin ƙarya cikin zance. Haka kawai ana zance sai mutum ya ce maka kaza da kaza, in ka tambaye shi ya ce kai ƙarya fa nake ma. Shi da kansa yake ba ma kansa shaida. Yana daga cikin aibin harshe kuma da rashin kirdado akan gaskiya. Wannan musifa ce mai girma wanda take samun wasu mutane. Za ka ga yayi ƙarya akan wasu mutane, wani lokacin yayi ƙarya akan mu'amalar mutane, ko akan siyasar su, ko.
Ko akan kasuwancinsu, ko akan sana'arsu, ko akan aikinsu, ya fito ya musu ƙarya, ko kuma ya zamanto cewa ya yaɗa musu wani abu na gishu, ko ya yaudare su, ko kuma ya sa a musu mummunan zato. Allah kuma ya san kai maƙaryaci ne akan wannan al'amari. Ubangiji zai rubuta ka cikin maƙaryata matuƙar baka tuba ba. Ya ku bayin Allah, ku sani Musulunci ya tarbiyyantar da harshen kowane irin mutum musulmi, ya kuma ladabtar da shi akan in zai yi magana ya faɗi magana wacce take ta gaskiya, kuma ya furuci da abin da yake na gaskiya, kuma ya nesa da abin da yake na barna. Sake harshe akan dukkan wani abu musifa ce mai girma, domin manzon tsira sallallahu alaihi wasallama yana cewa lalle bawa, wani bawa daga cikin ku yana magana da kalma wanda wannan kalmar ta jawo masa fushin Ubangiji, har ma bai yi tsammanin wannan kalmar ta kai shi inda ta kai shi ba, har sai ya zamanto wannan kalmar ta nitsar da shi cikin wutar jahannama. Mafi nisan tsakanin nitsewar da zai yi da nisan da zai yi cikin jahannama ya kai tsakanin mahudar rana da mafaɗarta. Wani daga cikin ku zai yi magana da kalmar da Allah ya yarda da ita, baya tsammanin za ta kai shi inda za ta kai shi, har sai kalmar ta kai shi matsayin da Allah zai rubuta shi cikin masu gaskiya, kuma Allah ya rubuta masa yardarsa a ranar da zai gamu da wannan. Saboda haka, ya ku ƴan uwana musulmai, kowane mutum ya ji tsoron Allah a cikin karan kansa, ya ji tsoron Allah da ƴan uwansa da kare musu mutunci cikin abin da ya shafi harshensa, ya nesanci zagin mutane ko ya nesanci zagin al'umma, ya nesanci munana ma waɗanda suke wato ƴan uwansa, kuma ya daina bin tsiraicinsu yana neman aibubbukansu da yin ƙarya a kansu da kuma shaidar ƙarya a kansu da nuna su da yi musu zunɗe da yi musu ba'a da wulaƙantar da su da yin zance a kansu cikin mutuncinsu ba tare da abin da ya tabbatar ba, ko kuma ya rinka zance akan abin da ya sani babu maslaha gare shi, babu maslaha cikinsu, innama kawai tozarta lokacinsa yake cikin abin da ba shi da amfani. Ya ku bayin Allah, manzon tsira yana cewa musulmi shine wanda musulmai suka kuɓuta daga harshensa da hannunsa. Musulmi cikakke mai cikakken musulunci shine wanda musulmai suka kuɓuta daga sharrin harshensa, bai zamanto mai giba a kansu ba, bai zamanto mai annamimanci a tsakaninsu ba, bai zamanto mai yin ƙarya a kansu ba, bai zamanto mai yin shaidar zur a kansu ba, bai zamanto mai yi musu ba'a ba, bai zamanto mai izgili da su ba, bai zamanto mai watsa ƙarerayi kamar yadda ake ta watsawa a kafafen yaɗa abin nan su Facebook da sauransu, bai zamanto mai yaɗa ƙarerayi a kansu ba, bai zamanto mai jifan su da ƙazafin ƙarya ba, bai zamanto kuma mai tuhuma a kansu ba cikin abin da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya kuɓutar da su. Wannan shine musulmi na hakika. Da yawa daga cikin mu abin da yake sa su suke waɗannan magana ita ce hasadar da suke ma wasu mutane. Wani baya so ya ga wani ya ci gaba, don haka sai ya je ya ta ƙarya a kansa, ya je ya ta faɗin abin da ba daidai ba, ya yi zance akan wasu mutane. Kuma gashi lokacin da Allah ya raba arziki da mukamai da dukkan abin da Allah ya raba, bai yi shawara da kowa ba, kowanne ɗaya na cikin uwarsa aka yi masa wannan rubutun. Don haka babu yadda za a yi ka goge, gara ma ka yi haƙuri ka rinka zance na alheri akan waɗanda suka zamanto abokan zamanka. Za ka same shi yana zance a kansu, yana ta ƙoƙarin sai ya afkar da mutane cikin wannan laifin, sai ya afkar da wasu mutane cikin sukar irin waɗannan mutanen da ɓata musu mutunci. Zai iya bin mutum har wata anguwa, wai sai ya gano kuskurensa, sai ya gano laifinsa domin ya je ya faɗa. Ya ishe ka sharri, ya ishe ka kuma sakamako mummuna da za ka samu a gurin shi Allah Tabaraka wa Ta'ala. Yasa za ka samu majalisai da yawa an taru ba abin da ake sai zance akan munanan halayya. Za ga an taru yau kuma da mai aka zo, wani zai fito ya faɗi aibi, wancan ma zai fito ya faɗi aibi, wancan ma zai fito ya faɗi aibin wani, ai ta zagin wane, wanan bai ma sani ba. Ina tabbatar maka kuma ina rantse maka da Allah akan wannan matsaya, wallahi daga cikin sallar ka za a biya, ko kuma ka je ka nemi gafara a gurinsa. Duniya Allah ya ajiye mu da ita saboda mu bauta ma Allah Tabaraka wa Ta'ala. Ma'ana ce irin waɗannan mutane abin da ya ɗauke su shine hasada da suke ma wasu mutane, da kuma hikidu shine riƙe mutane a zuciya, da gillu yake son ya nama ma kansa mutunci akan wasu mutane, kuma ƙarya yake yi. Don haka yake sa wasu mutane su yi musharaka cikin wannan aibin, ya shigo da su, su ma ya ɗora su akan wannan laifin, su mara masa baya, su ta zagin mutane a majalisunsu, su saba ma Allah Tabaraka wa Ta'ala. Malai ce ku ji tsoron Allah masu irin waɗannan al'amari. Ku mutane, kada ku buɗe musu ƙofa domin su samu damar tsayawa cikin irin waɗannan al'amari. Duk wanda ya zo da irin wannan, ka kare shi, ka ce masa ba ka son irin waɗannan maganganu, Sai manzon Allah ya ce duk wanda ya kare mutuncin wani, bai bari an ci masa mutunci ba, Allah Tabaraka wa ta'ala zai bashi aljanna gobe kiyama. Mu ji tsoron Allah Tabaraka wa ta'ala, mu tsarkake majalisanmu da muke zama daga ire-iren waɗannan mutane da suke son sukar kabilar wasu mutane, suke son sukar mutuncin wasu mutane, suke son ɓata wasu mutane. Allah Tabaraka wa ta'ala yana cewa cikin Alƙur'ani, masu son yaɗa alfasha ta watsu a tsakanin mutane, Ubangiji ya ce suna da azaba mai raɗaɗi a duniya, kuma suna da azaba mai raɗaɗi a lahira. Allah ya san abin da kuke aikatawa, ku ba ku san irin tanadin da Allah ya akan mummunan aiki da kuke aikatawa. اللهم أصلح أحوالنا وطهر قلوبنا وطهر لساننا من الغيبة والنميمة، واقبل توبتنا يا أرحم الراحمين، واغفر ذنوبنا يا أرحم الراحمين، وطهر قلوبنا من الغيبة والنميمة، واستر عوراتنا يا أرحم الراحمين، واحفظ أمننا يا أرحم الراحمين، وكفر سيئاتنا يا أرحم الراحمين، وارحم علماءنا يا أرحم الراحمين، وارحم أمهاتنا يا أرحم الراحمين، وارحم آباءنا يا أرحم الراحمين، وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مسلمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، أقم الصلاة يرحمكم الله وإياكم.